Malam, tambaya ta ita ce, azkar da ake yi na safiya da marece, shin mutum zai iya yi yana aiki, kamar yana yin wanke-wanke ko wanki? Already daman ya haddace, to zai iya yin haka, ko dai ana son dole sai ya zauna a waje ɗaya ya karanta sai ya gama tukunna sai ya ci gaba da hidindimun shi na gida?
A zahiri, inda mutum zai zauna ya natsu ya yi, to hakan zai fi, saboda zai zamanto cewa ya samu cikakken ba da hankalinsa gaba ɗaya a lokacin da yake yin wannan azkar ɗin. Amma in mutum ma ya yi yana wanki, yana karanta zikirin Allah Subhanahu wa Ta'ala, to wannan shi ma babu laifi, tunda an rawaito Annabi sallallahu alaihi wasallam kana yadhkurullaha fi kulli ahyani. Annabi sallallahu alaihi yana ambatan Allah a kowanne yanayi yake, kamar yadda Nana Aisha ta faɗa. Kuma Allah Subhanahu wa Ta'ala ma da yake yaban muminai a cikin Suratu Ali Imran yana cewa allazina yadhkuruna Allah qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim. Su ne waɗanda suke ambatan Allah, suke tuna Allah, suke yin tunani game da ƙudurar Allah, suna zaune, suna tsaye, har idan ma suna kwanci. Wannan sai ya nuna ko a wanne irin yanayi ana iya ambatan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah shine masani.
Malam, tambaya ta ita ce, azkar da ake yi na safiya da marece, shin mutum zai iya yi yana aiki, kamar yana yin wanke-wanke ko wanki? Already daman ya haddace, to zai iya yin haka, ko dai ana son dole sai ya zauna a waje ɗaya ya karanta sai ya gama tukunna sai ya ci gaba da hidindimun shi na gida?
A zahiri, inda mutum zai zauna ya natsu ya yi, to hakan zai fi, saboda zai zamanto cewa ya samu cikakken ba da hankalinsa gaba ɗaya a lokacin da yake yin wannan azkar ɗin. Amma in mutum ma ya yi yana wanki, yana karanta zikirin Allah Subhanahu wa Ta'ala, to wannan shi ma babu laifi, tunda an rawaito Annabi sallallahu alaihi wasallam kana yadhkurullaha fi kulli ahyani. Annabi sallallahu alaihi yana ambatan Allah a kowanne yanayi yake, kamar yadda Nana Aisha ta faɗa. Kuma Allah Subhanahu wa Ta'ala ma da yake yaban muminai a cikin Suratu Ali Imran yana cewa allazina yadhkuruna Allah qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim. Su ne waɗanda suke ambatan Allah, suke tuna Allah, suke yin tunani game da ƙudurar Allah, suna zaune, suna tsaye, har idan ma suna kwanci. Wannan sai ya nuna ko a wanne irin yanayi ana iya ambatan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah shine masani.
Malam, tambaya ta ita ce, azkar da ake yi na safiya da marece, shin mutum zai iya yi yana aiki, kamar yana yin wanke-wanke ko wanki? Already daman ya haddace, to zai iya yin haka, ko dai ana son dole sai ya zauna a waje ɗaya ya karanta sai ya gama tukunna sai ya ci gaba da hidindimun shi na gida?
A zahiri, inda mutum zai zauna ya natsu ya yi, to hakan zai fi, saboda zai zamanto cewa ya samu cikakken ba da hankalinsa gaba ɗaya a lokacin da yake yin wannan azkar ɗin. Amma in mutum ma ya yi yana wanki, yana karanta zikirin Allah Subhanahu wa Ta'ala, to wannan shi ma babu laifi, tunda an rawaito Annabi sallallahu alaihi wasallam kana yadhkurullaha fi kulli ahyani. Annabi sallallahu alaihi yana ambatan Allah a kowanne yanayi yake, kamar yadda Nana Aisha ta faɗa. Kuma Allah Subhanahu wa Ta'ala ma da yake yaban muminai a cikin Suratu Ali Imran yana cewa allazina yadhkuruna Allah qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim. Su ne waɗanda suke ambatan Allah, suke tuna Allah, suke yin tunani game da ƙudurar Allah, suna zaune, suna tsaye, har idan ma suna kwanci. Wannan sai ya nuna ko a wanne irin yanayi ana iya ambatan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah shine masani.
Malam, tambaya ta ita ce, azkar da ake yi na safiya da marece, shin mutum zai iya yi yana aiki, kamar yana yin wanke-wanke ko wanki? Already daman ya haddace, to zai iya yin haka, ko dai ana son dole sai ya zauna a waje ɗaya ya karanta sai ya gama tukunna sai ya ci gaba da hidindimun shi na gida?
A zahiri, inda mutum zai zauna ya natsu ya yi, to hakan zai fi, Saboda zai zamanto cewa ya samu cikakken ba da hankalinsa gaba ɗaya a lokacin da yake yin wannan azkar ɗin. Amma in mutum ma yayi yana wanki, yana karanta zikirin Allah Subhanahu wa Ta'ala, to wannan shi ma babu laifi, tunda an rawaito Annabi sallallahu alaihi wasallam kana yadhkurullaha fi kulli ahyani. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana ambatan Allah a kowanne yanayi yake, kamar yadda Nana Aisha ta faɗa. Kuma Allah Subhanahu wa Ta'ala ma da yake yaban muminai a cikin Suratu Ali Imran yana cewa allazina yadhkuruna Allah qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim. Su ne waɗanda suke ambatan Allah, suke tuna Allah, suke yin tunani game da ƙudurar Allah, suna zaune, suna tsaye, har idan ma suna kwanci. Wannan sai ya nuna ko a wanne irin yanayi ana iya ambatan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah shine masani.